Na gode ƙwarai, Kabiru. Salamu alaikum jama'a, barkamu da wannan lokaci. To kashi. Idan aka koma baya, al'umma da dama a Afirka ba su yi tsammani ba wannan ranar za ta tabbata. Amma kuma abin da nake so ku yi la'akari da shi, wannan ƙasashen guda uku Allah muka sa gaba. A lokacin da muka ce mun cire kanmu mun fita cikin wannan masibabbar ƙungiyar ta AES, mun ci rahotanni da dama. Kada ma mu ɗauko zancen rahotanni na ƙasashen Turai. To kaji, mu ɗauko rahotanni na 'yan uwanmu Afirkawa waɗanda ba sa tare da mu, cewar ai ɓaɓatu ne muke yi. Ba ta yiwuwa ne wannan ƙasashen su zamna ba sa tare da haɗin gwiwar ƙasashen ECOWAS. To ina ruwan Allah? Alkawali ne ya tabbata. Shekara ɗaya kenan cif mun fassara rahotanni da dama bisa kan cewar 28 ga watan Janairu na wannan shekarar ta 2025, ƙasashen nan guda uku hutarsu a cikin haɗin gwiwar ECOWAS ta tabbata. Allah mai jin kukan al'ummar haɗin gwiwar AES. A jiya, ba Mohammed Ataka ba ne ba zai gaya muku. In Mohammed Ataka ma ya yi magana, watakila ya yi ƙari, watakila ya sa gishiri, watakila ya sa abin da kuke amfani da shi idan kuka yi miya shine maji, aron maji ko? To madalla, to kashi. Idanunku sun nuna muku, kunnuwanku sun tabbatar muku da cewar fitarmu ta tabbata a cikin ƙasashen nan guda uku, kaf baki ɗaya, Niger, Mali da Burkina. Kun duba kun gani a bisa yaran gizo, social media. Kun gani a bisa kan talabijin na ƙasashen nan guda uku. Ƙarewa da ƙaro. Kun gani a bisa kan kafofin watsa labarai na duniya. To kashi. Fitar ta tabbata. Ta tabbata. A ranar Subdu da ta wuce a cikin filinmu na Muryar Magani, na sa muku sauti na shugabannin ƙasashen nan guda uku namu a lokacin sojoji ne wanda suka kawo goyon bayansu domin ƙirƙiro ECOWAS. Sai da yawo. Abin da muka gani a jiya, jama'a, mu yi tsoron Allah, mu yi tsoron kuma abin da al'umma ta tashi gaba ɗaya tana kururuwa tana cewa mun yarda ko ba mu yarda ba. Abin da na gani a jiya ni a nan Amurka, Amurka nake muku magana, ba na Nijar, ba na Yamai. Amma saboda na'ura, al'amarin na'ura, na yi kallo. Musamman a jamhuriyar Nijar, talabijin ta jamhuriyar Nijar ta wallafa wannan taron kai tsaye, shine ake ce ma live a harshen Ingilishi, da Faransanci mu ce en direct. Taron da na gani a jiya, rabona da shi tun lokacin da Tchiani ya ɗauki mulki. Ɗan Adam da ɗan Adam da ɗan Adam. Aka kama tafiya daga wani wuri da ake ce ma Place Toumo, inda ake defilen sojoji a da, aka zo har gaban ofishin Majalisar Dokoki ta Jamhuriyar Nijar, Assemblée Nationale, wanda a yau aka sa ma sunan Place de la Concertation. To kashi. Jama'a, kuna bisa filin to kashi. Abin da na gani a jiya farin ciki ne.
Saboda a ranar Subdu a cikin shiri na Mu Lura Mu Gane, ni a matsayina na yi kira, amma ba don kira na kaɗan ne, amma na yi farin cikin ganin cewa ni Muhammad Ataka da ke nan ni ba komi ba. Abin da na faɗi na ce 'yan Nijar mu yi ƙoƙari mu huto. Billahi lazi la ilaha illa huwa, a jiya na yi farin ciki har ba kaɗan ba. Ganin mun huto. Mambobin CNSP sun zo a wannan taron da aka yi. Ƙungiyoyin farar hula sun zo. Ƙungiyoyin 'yan makaranta sun zo. Kowane daga cikinsu ya zo ya yi jawabi na cewa har abada irin walakancin da wannan ƙungiyar ta mana ba za mu manta da shi ba. Amma a cikin jawabai da aka yi, jawabai ne masu muhimmanci. To kashi, babban abin alfahari a nan shine wannan abin duka da aka yi, akwai mambobin gwamnati suna nan. Akwai kuma su kan kansu mambobin CNSP 15 da Janar Tchiani su ne 16 sun zo a wannan sun yi jawabi. CEDEAO ta ci amananmu. CEDEAO ta mana abin da bai kamata ba. CEDEAO ta fita hanyar da wato kundin da yake ta bi. Jawabai aka yi da dama wanda ba za ni dawo bisa kansu ba. Amma jama'a, to kashi, a daidai lokacin da ake yin wannan a birnin Yamai, an yi haka a birnin Bamako da Burkina Faso, musamman birnin Wagadugu. To kashi, babban alfahari ne, ni na yi farin cikin haka, saboda a shekaran jiya ranar Subdu da na yi magana, ban yi tsammani ba a Yamai za a yi irin wannan taro. Billahi lazi la ilaha illa huwa, da na dubi talabijin, na ga irin taron da aka yi a Place de la Concertation. Nigériens, toutes mes félicitations, mes frères. Je suis fier d'être Nigérien aujourd'hui. Je vous assure, na rantse da Allah. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Je le dis à mon âme et conscience. Je suis fier aujourd'hui d'être Nigérien. Parce que ce que j'ai vu hier à la place de la Concertation me donne la conviction de ce que c'est la lutte qu'on est en train de mener aujourd'hui pour lutter contre l'impérialisme. Moi, Mohamed Ataka, Nigérien, vivant aux États-Unis, panafricain qui lutte aujourd'hui pour le panafricanisme. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Magana ga da nake muku. To kashi, na ce zan yin ta a cikin filin To kashi. 'Yan Nijar, Allah Ubangiji ya tsare mu, mu duka. Allah Ubangiji ya tsare ku. Wallahi, summa tallahi, 'yan Yamai, tunda na ga Yamai, na ga Diffa, na ga Dosso, na ga Agadas, na ga ko'ina. Allah Ubangiji ya tsare mu. Ya tsare mu, ya kawo mana duk abin da ya kamata mu goya ma bayan 'yan wato shugabanninmu, musamman General Abdurrahman Tchiani. To kashi, wannan shi ne nake so in faɗi a wannan rana ta Laraba a cikin filin To kashi. 'Yan Niger, merci. Merci. Vive le Niger. La patrie ou la mort, nous vaincrons, kamar yadda aka faɗi. Laabu sannu no, zancen ƙasa ne sai 'yan ƙasa. Laabu sannu, kala laabiize. Za ni wuce yanzu. Shafina na biyu, to kashi. Ga waɗanda suke kallon talabijin da sauraron gidan rediyo, a cikin makon nan, shugaban jamhuriya, shugaban CNSP, Abdurrahman Tchiani, kun san a lokacin da ya ɗauki mulki ya sa ɗaya abu da a cikin ransa, cewar mu tsai da cewa a yanzu a Nijar za mu dinga odar cimaka a Nijar. To kashi.
Muna iya noman abinci da kanmu, mu ci da kanmu. Ya kamata mu tsaye da cewa idan aka sa mana takunkumi, cimaka ba ta shigo. Don menene? Allah Ubangiji ya ba mu ƙasa, ya ba mu ruwa, ya ba mu manoma. A shekaran jiya ya tashi a cikin nufin da ya sa, musamman zan ɗauka muku shafi ɗaya wanda shi ne ya sa ya fito. Shinkafa, kun san shinkafa a yanzu ana amfani da ita ƙwarai, ana cin shinkafa. Manoman shinkafa suka tashi aka fidda mako musamman na musamman inda za su kawo shinkafa wadda aka noma a Nijar a saida man 'yan ƙasa a cikin farashi mai rahusa fiye da shinkafar Pakistan, fiye da shinkafar India, fiye da shinkafar China. Haka aka yi a filin ƙwallo wanda ake ce mai General Sani Kunce, aka keɓe musu suka kawo shinkafa suna saida ta a farashi mai rahusa. Kuma ku ci abin da nake so to kaji. Ita wannan shinkafar ta Nijar ta sha bamban da shinkafar Pakistan. To kashi. Jama'a, shinkafa ce wadda ba a sa mata komi irin makirci, irin ababe da ake sa, musamman chemical. In na ce chemical da Ingilishi, ban san da Faransanci ce produit chimique. Ba ta da chemical ko ɗaya. Shinkafa ce tsantsa wadda aka noma a ƙasar Nijar, wadda za ka ci ba ta sa ka rashin lafiya, ba ta baka diabetes, ba ta baka tension, ba ta baka duk wani ciwon ciki da wani zawo. Maimakin shinkafar da ake kawo maka baka san inda ta huto ba. To kashi. A lokacin da nake gida ina magana da mutane sai su ce mini ai shinkafar Nijar, riz du Niger, idan ka dafa ta ba ta ƙaruwa. Kun san me suke nufi a dan shinkafar da aka dafa ba ta ƙaruwa? Sun saba da shinkafar da aka kawo da Pakistan da Shin da China, wadda idan ka sa kwaf guda, idan ka dafa ta za ta cika tukunya. Yau ai an sa mata produit chimique, an sa mata ababe masibabbu wanda suke busa ta. Kai kuma ka ci, ta sa maka diabetes, ta sa maka cutar sukari a jikinka. Alhali ta Nijar, yanda ka dafa ta haka za ta huto. Ba ta ƙaruwa yanda kake tsammani, saboda mai ƙaramin, mai iyali da yawa, idan ya sa kwaf biyu na shinkafar ƙasar Pakistan da India da China, sai ka ga wannan shinkafar ta cika tukunya. To ita yake so, sai ya ce ai wannan shinkafa ita ce mai amfani, saboda in na saye ta, ta cika tukunya, ita ce za ta ci da iyalina. Ka ci da iyalinka masiba, ka ci da iyalinka cuta. Alhali wagga shinkafa da aka noma a gida babu wani magani ko kaɗan, babu wani chemical da aka sa a cikinta. Za ka ci, ka ci lafiya. Ita ce shugaba Abdurrahman Tchiani ya kai ziyara a kwanakin nan a inda ake saida ta. To kashi. Jama'a, muna cikin lokacin gwagwarmaya kokowa. Idan aka ce gwagwarmaya kokowa, hanyoyi ne da dama. Kada a yi tsammani wai kokowa da muke kawai ta neman 'yanci ta muna kokowa ta bindigogi da sojoji, a'a. Ya kamata mu tsaye da cewa a'a, an rufe mana iyaka tsakaninmu da Benin da Najeriya, ba ma samun shinkafa. Mu tsaye da wannan. Shugaba Tchiani ya je ya gaida manoman shinkafa, ya ce a ci gaba da haka, a ci gaba da kawo shinkafa saboda 'yan ƙasa. Wadda ba a saida ba, ya ce a yi ƙoƙari a ba kamfanin OPVN mai kawo taimako idan matsatsi ya kai matsatsi, gwamnati za ta saye. To kashi. Kira ne ga 'yan ƙasa. Don Allah, don Annabi, mu dogara da abin da muke yi a gida. Mu tsaye da cewa kullum sai abin da aka kawo daga wata ƙasa. To kashi. Yanzu abin da nake so in rufe da shi a nan, na ga bidiyo. To kashi.
Na ga bidiyo a lokacin da Tchiani ya zo a Stade Général Seyni Kountché. Jama'a, Mohamed Ataka ke magana. Kun san in na ga wani abu faɗi nike. Idan kuka ji, ko kuma dukkan wanda suke bayan shugaban ƙasa su ji, su gaya masa, ba laifi ba ne. To kaji. Ni abin da na gani bayan da shugaban ƙasa ya zo ya yi magana da manoma ya gaya musu kashi. Akwai wani abu da na gani wanda na ce sai na yi magana bisa kansa, ba na kwana da shi. Menene? Jama'a, ina ƙamnar Tchiani. Mohamed Ataka yana ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya masu ƙamnar CNSP, masu ƙamnar General Tchiani da CNSP da mambobinsa. Abin da na gani wanda na ya cancanta in faɗe shi, ba na dakatawa, saboda ya kamata in bari har ranar Subdu a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Ba na dakatawa. Saboda wani abin in ya kai ya kamata ka faɗe shi kai ya kwana. Ni ban ji daɗi ba in na ga General Abdurrahman Tchiani ya zo filin Stade Général Seyni Kountché a cikin ƙaramar mota Mercedes. To kashi. Ba na ƙamnar wannan ƙaramar mota Mercedes, Tchiani ya fi ƙarfin haka. Jama'a, Mohamed Ataka ke magana. Idan ana jina, idan magabata na jina, idan shi kansu general yana jina, da kuma dukkan service de sécurité na General Abdurrahman Tchiani suna saurare na. Ba na ƙamnar ganin General Abdurrahman Tchiani cikin ƙaramar mota Mercedes. Mercedes ko ake cewa da English. Saboda ta masa kaɗan. Abdurrahman Tchiani ba ƙaramin soji ba ne. Ba ƙaramin soji ba ne. Muna so mu gan shi cikin babban mota. Muna so mu ga Abdurrahman Tchiani cikin babban mota blindé. A yau gwamnatin Nijar tana iya odar mota kat-kat super wadda za ta tsare mana shugaban ƙasa. Ba na so, ni da nike muku magana ga da nike a yanzu, da gaske ne nike yinta. To kashi. To kashi. Ba na so in ga mon général, shugaban ƙasa ta, cikin ƙaramar Mercedes, yana tuno mini Bazoum. Wannan mota Bazoum ke amfani da ita, ba na son ganin ta. Idan muka ɗauka Ibrahim Traoré da Assimi Goïta, ku diba motocin da suke amfani da su. Kat-kat. Ku bar kawo mini mon général a cikin ƙaramar mota, dan Allah, dan Annabi, le service de sécurité, service du protocole. Abin da nake faɗi a yau a cikin wannan, na so in faɗe shi a cikin filin Mu Lura Mu Gane, amma ba na iya kwana da shi saboda ina ƙamnar Abdurrahman Tchiani, ina ƙamnar wannan bawan Allah. Ba na so in gan shi cikin ƙaramar mota Mercedes. Idan kuka duba kuka gani, a canza. Mon général, ka canza. Ka dinga zuwa cikin kat-kat. Kat-kat. Kai ba ƙarami ba ne kamar ni. Ni Mohamed Ataka gajere ne fa. Billahi lazi ƙaramar mota ma ta ishe ni. Amma billahi lazi kai ba ƙaramin namiji ba ne. Dogo ne. Ka bar shiga cikin ƙaramar Mercedes wadda ba ta da wani security. Idan gwamnatin Nijar a yau tana da 'yanci, ya kamata mu yi oda babban mota blindé saboda shugaban ƙasar mu. Na so in faɗi haka, ba na kwana da wannan a cikin wannan shiri na Buluran na Tokashi. Masha Allah. Jama'a, kuna bisa filin Tokashi. Kun san duk abin da zai taba mini shugaban ƙasa ta, billahi lazi ba na son shi. Ba na son shi, kuma daga nesa ina magana fa. Billahi lazi la ilaha ina magana. Saboda wannan bawan Allah, ababe ne ake yi, ya kamata mu da muke gani mu tsaida. Wannan ƙaramin Mercedes a bata lahiya, don Allah dan Annabi, mon général, wannan ƙaramin Mercedes kin Mercedes ka bata lahiya. Sam ka bata lahiya. Muna son ganin ka cikin mota cikakka blindé, wadda idan ka fito ma an ganka.
Billahi lazi ko wani halbi aka yi wannan motan ba abin da zai samunta. Amma ba wannan karamar Mercedes ba, kamar ta 'yan kasuwa, kamar ta masu kuɗi. To kashi. Jama'a, kuna bisa kan filin to kashi. Muhammad Ataka ke magana. Kowace shekara a cikin kira da shugaban ƙasa yi, musamman ma tunda Abdurrahman Tchiani yana fatar ganin dukkan manoma na jihohi a dinga noma, saboda muna so a nan a Nijar mu samu cimakar mu ta kanmu. Wannan zai kawo daidai abin da na faɗi sama, shine shiri na na uku, shafi na na uku. Nan da 'yan kwanaki, kamar yadda aka saba kowace shekara, akwai manoma na gargajiya, noman rani da ake jihar Agadas da suke zuwa a babban birnin Yamai su kawo cimaka. Abin da ya sa na ɗauki wannan magana, ni da nike muku wannan magana, to kashi, haifaffen wannan jihar ce. Ma'ana a nan menene? Tun lofil azal aka ce jihar Agadas jiha ce wadda ba a noma, ba a komi sai kiwo. Aka ce jiha ce wadda mutanen Agadas ba sa komi. Aka ce ragwaye ne, wai ba a komi, ba a noma, ba a komi. Amma tun shekara ta 1987, 1987, je sais de quoi je parle. Je sais de quoi je parle. Depuis 1987, les maraîchers du département d'Agadez viennent avec des produits maraîchers exposés à Niamey pour vendre. Ku gafarce na yi turanci, to kashi. Tun shekara ta 1987, ni da nike muku magana na shiga foire ta farko wadda manoma na jihar arewacin Nijar suka kawo cimaka a Yamai. Saboda cewa ake mu arewacin Nijar ragwaye ne, arewacin Nijar ba a noma sai kiwo. A wayi gari a yau, daga arewacin Nijar ake kawo cimaka a birnin Yamai. A kawo pomme de terre, a kawo kwambutar, a kawo albasa, a kawo ababe gasu nan. Abin farin ciki a nan shine, kowace shekara idan aka zo aka ce za a yi wannan foire kin, wannan bayin Allah manoma na jihar Agadez in suka zo kan titi ne suke bazar da kayansu na noman rani, na noman da suka yi. In na ce kan titi, babu wani security, babu wani secure, ba a kulawa da su, ba a ba su. Idan suke so, idan suna so su yi bawali ma matsala ne. Amma bana, saboda shi ne nake jinjina ma CNSP da gwamnatin Ghana yanzu. Gwamnan jihar Yamai, General kin gwamnan jihar Yamai da kuma waton wannan colonel na délégué na Yamai, ko gafarce ne ina Amurka, wani bi bana kama sunansu. Garance ko? To kashi. Sun keɓe wuri na musamman a bana, cewar a filin kokowa na Yamai nan ne za a kai wannan manoma na jihar Agadez su bazar da kayansu na noman rani. Saboda me? Saboda tsaron lafiyar su kan kansu. Kuma saboda cewar ana amfani, ɗan adam yana so inda zai je wa ya yi bawali, ya yi alwala. Waton gouverneur na Yamai mun gode ma. Administrateur délégué na birnin Yamai kai ma mun gode ma. Ba a taba gani ba. Kowace shekara manoman jihar Agadez suna kan titi. Place Toumo. Place Toumo.
Amma a shekaran jiya da na gani a cikin talabijin, ministre na agriculture, na noma, da shi gouverneur da délégué na Yamai sun zo sun duba wurin, sun ce ga inda ya kamata yanzu wannan manoma na Agadas in suka zo a kula da lafiyarsu, a tsare lafiyarsu, su zo su saida ma mutane cimaka. Akwai abinci da yawa da ake kawowa. Kad a ƙara ce mana mu a arewacin Agadas ba a komi sai kiwo sai a'a. A wata shekara ina tune, a shekara ta 1987, to kashi, muka zo Yamai muka yi foire, aka ɗauke su wannan manoman aka kai su a bisa Pont Kennedy. Kun san mene Pont Kennedy? Waton pont kin nan na Yamai. Suka ga ruwa, da suka ga Isa, suka ga teku, ba Isa ba, suka ga Isa, eh, Isa, Isa nake nufi. Suka ga ruwa suke mamaki. Jama'a, ga gulbi mai ruwa. Suka ce mu wannan ruwan inda muna da su a jihar Agadas, to kashi. Suka ce billahi lazi la ilaha illa za mu saida ma 'yan Nijar kwambutar dala 3, dala 5. Ku ji fa, a lokacin fa. A lokacin suka ce idan suna da wannan gulbin za a saida ma 'yan Nijar kwambutar dala 3, dala 5. Su ne a kwanan nan za su zo a birnin Yamai. Jama'a, ku ba su daraja, ku kama musu. A shekarar da suka tashi suka ce za su kawo cimaka a Yamai, ba sa da hanya. Allah ji kan marigaya Général waton Seyni Kountché. Général Seyni Kountché tashi sai musu mota, camion. Le premier camion na coopérative de Tabelot wanda ya zo foire a Yamai, wanda ya zo ya kawo cimaka kwamfutar a Yamai, Seyni Kountché sai wannan camion kin ya ce musu ku kawo abinci a Yamai. Yau ga su da hannunsu da ƙarfinsu suke zuwa a birnin Yamai. Abin alfahari ne. To kashi. Wannan shi ne nake so in yi magana bisa kansa a wannan filin na To Kashi. A daina cewa billahi lazi la ilaha illa arewacin Nijar, jamhuriyar Nijar kaf baki ɗaya. Idan ka ɗauki arewa, gusum, yamma da arewa, babu inda ba a iya noma. Kun yi tsammani a yau a Nijar za a yi noman shinkafa a Diffa? Diffa tana amfani, tana noma shinkafa? Kun yi tsammani a yau wannan ababen da muke ciki a jamhuriyar Nijar ba inda ba ma iya noma? Allah ya ba mu ƙasa mai arziki wadda muke iya amfani da ita. To kashi, abu ɗaya kamata mu yi, mu ci gaba da goyon bayan wannan bayan Allah. To kaji. Za ni rufe shirin ɗaya a yau bisa kira saboda zan fita a jamhuriyar Nijar. Jama'a, ana wani abu a Afirka. Saboda duk ɗan Afirka da ya mutu a yau, al'amarin ya shafe mu Afirkawa. To kashi, ballantana irin gwagwarmayar da muke ta neman 'yancin Afirka. Yau kun san da cewa akwai wata ƙasa a Afirka wadda ake cema Democratic Congo, wadda take cikin matsala. Mu kuma AES, a cikin sanarwowi da na gani, muna kawo goyon baya ga wannan baiwa Allah ƙasa, wadda ƙiri-ƙiri muna gani Turawa sun ɗarme ma ƙaramar ƙasa gindi, tana takura ma babbar ƙasa. Kamar yaƙi ne wanda ake yi tsakanin babbar ƙasa da ƙaramar ƙasa. Jama'a, to kashi, Democratic Congo giwa ce, Rwanda kwaɗo ne, ku goyon baya ne muke kawowa na musamman zuwa ga Democratic Congo, saboda abin ya kai inda ya kai. Yanzu, to kashi. Abin yana da ban tsoro har ba kaɗan ba, saboda yana maido mini wani abu da nake gani a kusa da ni. A kusa da ni. Eh, kun san Rwanda ƙaramar ƙasa ce. Wato ƙasashen Turai suna amfani da ƙasar Rwanda domin su saci duk arzikin da ke ƙasar wato Congo a iyakar Rwanda. Yanzu har aka kai inda ana neman cewa wai wannan yankin ba na Congo ba ne. Kuna tuni da irin makircin da aka yi ma Sudan, ina muke a yau? Aka tashi ƙiri-ƙiri da rana tsaka. Aka raba Sudan, aka sa Sudan ta Arewa da Sudan ta Gusum. Saboda Sudan ta Gusum ita ke da arziki. Akwai kwanciyar hankali a can? Ba kwanciyar hankali. Shi ne makircin Turawa. Allah Ubangiji ka raba mu da wannan al'amari. Amma kuma to kashi. Mu haɗin gwiwar ƙasashen nan uku muna kawo goyon bayanmu ga Democratic Congo bisa makircin da wannan ƙasar ta Rwanda take wadda aka ɗarme ma gindi. Ƙiri-ƙiri. Mutane wanda suna fiye da miliyon 200 suna kokowa da mutane wanda ba su kai miliyon 3 ba. Jama'a, ina gaskiya? Saboda kawai sun samu ɗarmin gindin ƙasashen Turai. Saboda iya inda adda kwai arziki nan ne. Wannan shi ne ake so a mana mu AES. Allah ya sa mun gane. Allah ya sa mun gane. To kashi. Ba abin da zai afkuwa. Babu abin da zai afkuwa. Amma kuma akwai canji da ke zuwa. A nan Amurka akwai babban canji. Saboda wannan gwamnatin sabo na ƙasar Amurka ya sha bamban da wancan tsohon gwamnatin Amurka da kuka sani. Saboda gwamnatin Amurka wannan sabo ya ce, ya ciza hannu ya ce, aish, to kashi. Labari ne nake baku. Ya ce ya yi baƙin cikin ganin saboda mi tsohon mulki na Joe Biden ya ɗarme ma ƙasar Rwanda gindi domin a saci arzikin ƙasar Congo. Wannan gwamnatin ya ce ni ba na yi haka ba. Idan ina so in je in ɗauko arziki a Congo, ba na bi ta kan Rwanda ba, zan bi ta kan gwamnatin Congo in tattamna da su, in ji hanyoyin da ya kamata in bi. To kashi, ɗan ƙaramin labari ne na baku. Bisa kan akwai canji bisa kan al'amuran tattalin arziki, al'amuran rayuwar duniya, amma wannan filin ba zan shige shi ba. Za ni barin Alhaji Bubakar Papa idan yana ji a cikin wannan shirin zai fassara muku abin da ake nufi a bisa wannan al'amari na ƙasar Rwanda da ƙasar Congo. To kashi. Jama'a, a nan na zo ƙarshen shirin na yau, sai ku yi ƙoƙari ku tarbe ni a ranar Subdu a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya kawo haɗin kai tsakaninmu, ya tsare ƙasashen nan namu guda uku. Allah Ubangiji ya kawo fahimtar juna tsakaninmu da 'yan uwanmu makwabtanmu. A ranar Subdu ina so in sharhi na musamman bisa kan makwabtakanmu da ƙasar Benin, musamman bisa kan shugaban ƙasar Benin. Yanzu ba lokacin ba ne, wannan shirin ba shi ba ne. Ku tarbe ni ranar Subdu in sha Allahu. Muhammad Ataka ke cewa Allah Ubangiji ya sada mu a filin Mu Lura Mu Gane. Salamu alaikum.